Kama anna thabat bi ma'ana ad-dawam la bi ma'ana as-sukun. As-sabat a nan ba bi ma'ana, laysa bi ma'ana as-sukun ضد الحركة, ba ضد الحركة ba ne, ana ضد الزوال. An gane? As-sabat ya'ti bi ma'ana ضد الحركة, abin da yake tsaye cak baya motsi ana ce masa sabit. Abinda yake tsaye cak baya motsi a luga ana ce masa sabit. To ba wannan ma'anar muke nufi a nan ba, dan abin da dan baya motsi zai iya zama babu shi. An gane? As-sukun la yunafi az-zawal. Kaunu shay'i sakinan la yunafi an yakuna za'ilan. Zai iya zuwa babu shi duk da cewa akwai wani lokaci da tsaye yake baya motsi. To ba wannan muke nufi ba. As-sabat a nan muna nufin ad-dawam. Yastalzimu al-ittirad. As-sabat بمعنى الدوام يستلزم الاضطراد وتجدد الحدوث. ما كتي أبو ثابت ne أي لا يزول, yana nuna kenan muttarid ne kuma yatajaddad huduthuhu, yatajaddad, yana faruwarsa tana sabuntuwa, tana ƙara tana ƙara sabuntuwa. ولهذا التلازم بين الخاصيتين جرى ذكرهما معا. Dalilin wannan ne yasa muka hada su wuri guda. ولأن أسلوب القرآن جاء بذكرهما متداخلتين في كثير من الآيات. القرآن ya zo da ambatan su duka tare a cikin ayoyi daban-daban, shi yasa a nan muka dunkule su guri guda. Wa mimma warada fi kitabillahi fi hatayn al-khasiyatayn qawluhu ta'ala: sunnatullahi fil ladhina khalaw min qabl ولن تجد لسنة الله تبديلا. Sunnatullah ita ce sunnar da muke magana akan ta, sunan ilahiyya, fi alladhina khalaw min qabl, wa hadha yadullu ala al-ittirad, هذا يدل على الاضطراد. ولن تجد لسنة الله تبديلا، هذا يدل على الثبات. قال شيخ المفسرين ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية: ولن تجد يا محمد لسنة الله التي سنها في خلقه تغيرا. لن تجد لسنة الله التي سنها في خلقه تغيرا، فأيقن أنه غير مغير في هؤلاء المنافقين سنته، أنه غير مغير في هؤلاء المنافقين سنته. هذه الجملة الأخيرة تدل على الاضطراد. بذات تنزابا لن تجد لسنة الله في خلقه تغيرا، فأيقن كتبتر أنه غير مغير في هؤلاء المنافقين سنته، وهذا يدل على الاضطراد. An fahimta? Tunda sunnar Allah ce da ba ta canzawa, هذا يدل على الثبات. Sannan kuma waɗannan munafukan su ma kakkazaci cewa sunnar Allah ba ta yi aiki a kansu ba, wa hadha yadullu ala al-ittirad. An gane? Wa qala al-allamatu ash-Shawkani rahimahullah fi tafsirihi: ay la yaqdiru, akwai ra'un a nan, la yaqdiru ahadun, akwai ra'un, أي لا يقدر أحد أن يبدل سنة الله التي سنها بالأمم المكذبة من إنزال عذابه بهم بأن يضع موضعهم غيره بدلا عنه. Babu wani wanda zai iya canza sunnar Allah wanda ya riga ya sunnanta ta ga waɗannan al'ummomin da suke ƙaryata manzannin Allah. Mecece sunnar da ya sunnanta musu? Min inzali iqabihi bihim, saukar musu da uquba, bi an yada'a mawdi'ahu ghayrahu badalan anhu, a ce Allah ya kawo maimakon azaba da uquba, Allah ya kawo wani abu maimakon sa. Allah ba wanda ya sai canza wannan, ba wanda ya sai canza wannan. Saboda haka wannan ya nuna waɗannan ma'anoni guda biyu kamar yadda ya gabata. Wannan ayar farko kenan. Aya ta biyu, faɗar Allah subhanahu wata'ala: istikbaran fil ardi wa makara sayyi ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. هكذا يتي سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. والتحويل مصدر تحول وهو التنقل من موضع إلى موضع آخر. كما muka yi bayanin ma'anar tahwil shine a canza abu daga wani wuri zuwa wani. ولن تجد لسنة الله تحويلا بأن يحول ما جرت به سنة الله من العذاب فيدفعه عنهم. أتي الله سبحانه وتعالى ya canza abin da sunnarsa ta riga ta hukunta Na saukar azaba ga al'ummomin da suka ƙaryata, fa yadfa'uhu anhum, Allah ya kaɗe musu wannan azabar, wa yad'uhu ala ghairihim, ya dora azabar akan wasu. Wa nafi wujdan at-tabdil wa at-tahwil ibaratun an nafi wujudihima. Nafi wujdan at-tabdil wa at-tahwil da Allah ce ba za a samu canji ba, ba za a samu jirkitarwa ba, ibaratun an nafi wujudihima, babu su ne, saboda babu su, ba wai akwai su ba ne ba za su samu a nan ba, a'a, kwata-kwata ma babu su a cikin sunnar Allah. An gani? Wannan yana nuna maka as-sabat. Wa li kauni as-sunan al-ilahiyya thabitatan wa muttarida, qassa Allahu alaina qisas al-umam as-sabiqa. Saboda kasancewarsa haka suke, shine dalilin da yasa Allah ya ta ba mu labarin al'ummomin da suka wuce. Ce ga al'umma kaza ta yi aiki iri kaza, ga sakamakon da ya biyo baya. Ga al'umma kaza ta yi imani da annabinta, ga irin yadda Allah ya tserar da su ya ba su nasara. Allah yake ta ba mu irin waɗannan labaran saboda me? Saboda sunnar Allah ɗin haka take. Dan mu san cewa wannan sunnar ba ta canza ba ne a yanzu a cikin rayuwar mutane, tana nan. Idan aka samu abin da zai zama fito na fito da Allah, to sakamakon da ya faru a baya shi zai sake faruwa. Idan aka yi imani da Allah, aka rungumi dokokinsa, to abin da waɗancan na farko suka samu nasara, suka samu na nasara, shine zai kuma samuwa. ولكون السنن الإلهية ثابتة ومضطردة، قص الله علينا قصص الأمم السابقة وما حل بها لنتعظ ونعتبر ولا نفعل فعلهم لئلا يصيبنا ما أصابهم. ولولا اضطرادها، بعدن أبن زي تكسن هكذا، لما أمكن الاتعاظ والاعتبار بها. Da ba zai zama akwai wani izina ba, ce a wani abu ne dan ya same su dole ya same mu, shikenan, kaga babu maganar wa'azi a ciki. Lidhalika qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, maganar sa tana cikin Jami'ur Rasail, yake cewa: wa min hadha al-bab sarat qisas al-mutaqaddimin ibratan lana. Min hadha al-bab ay al-ittirad wa thabat li sunan Allah. Saboda wannan sarat qisasul mutaqaddimin ibratan lana. ولولا القياس واضطراد فعله وسنته لم تصح الاعتبار بها. Ba dan wani al-ittirad din ba, kuma al-qiyas, abin da ya faru ga wannan saboda kaza kaza kaza, to wannan ma yayi irin abin, to shi ma zai faru da shi. Ba dan wannan kiyasin ba, to da babu wani izina a ciki, babu abin da za a ci kawa azanto a ciki. Wala itibaru inma yakunu idza kana hukmu shay'i hukma nadhirihi. Anan ne ake samun izina, a nuna cewa wanda ya abu kaza hukuncinsa kaza, to duk wanda ya yi irinsa shi ma irin wannan hukuncin ne, to nan izina take. Kal amsal al madrubati fil qur'ani wa hiya kathira, kamar misalai da Allah ya tabayarwa na alqur'ani suna nan da yawa. To tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al alimun. Wa hadha muqtada amrihi ibadahu bil i'tibar. Wannan shine abin da zai sa Allah subhanahu wataala ya ce wa bayansa su yi itibari. بعد أن قص عليهم قصة جلاء بني النضير من بيوتهم وتخريبهم إياها بأيديهم وأيدي المؤمنين. Bayan Allah ya ba mu labarin yadda Banu Nadir, Yahudu Banu Nadir, aka fitar da su daga gidajensu, ya zanto su da hannayensu suna rusa gidajensu tare da hannayen mu'minai. Da ƙarshe sai Allah ce: fa'tabiru ya ulil absar. Me yasa Allah ce fa'tabiru? Saboda ya nuna mana cewa abin da ya faru da Yahudawan nan saboda kaza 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 kaza, to zai iya faruwa ga kowa idan ya bi irin tafarkinsu. Ay fatta'izu bima jara alaihim min al-umuri al-ha'ila ala wajhi la takadu tahtadi ilayhi al-afkar. Tunani ba zai kawo ba ka gina abu dan maslaharka, dan amfaninka, ka kashe kuɗinka, ka ɓata lokacinka, kuma a wayi gari kai da kanka kake rusa shi da kanka. A tunanin farko ba zai ka haka ba, amma ga abin da ya jawo musu sun shiga cikin wannan abu. Wattaqu mubasharata ma addahum ilayhi min al-kufri wal ma'asi. Haka kuma ku guji yin abin da ya jawo musu wannan kafircin da suka yi da saban Allah. Wa'tabiru min halihim fi ghadarihim wa i'timadihim ala ghairi Allah ta'ala as-sa'irati sababan li takhrib buyutihim bi aydihim wa aydi a'da'ihim wa mufaraqati awtanihim mukrahin. Haka wannan shine abin da yasa kuma aka ce ku yi itibari, Kar ku yi yaudara irin tasu, kar ku yi laifuffuka irin nasu, wanda har ya kai su suna rusa gidajensu da hannayensu da hannayen maƙiyansu. Don haka ku guji aiki irin wannan. والمتأمل في الآيات التي وردت في تقرير ثبات السنن الإلهية وعدم تبديلها أو تحويلها يجد أنها كلها جاءت في سياق تقرير سنن الله في الحياة الإنسانية. Idan muka lura da ayoyin da muka jawo, muka karanto, da bayanan da malamai suka yi na ayoyi, za mu ga duk suna magana ne akan sunanul ilahiyya alkauniyya ko albashariyya. Eh? Suna magana ne akan sunan ilahiyya alkauniyya ko albashariyya al'insaniya. Suna magana ne akan sunan ilahiyya albashariyya ba alkauniyya ba. An gane? Saboda za mu zo mu ga cewa ita alkauniyya ba haka take ba, ta sha bamban da albashariya ana. Mimma yata'allaqu bi amri Allah ad-dini ash-shar'i amran wa nahyan. Ai suna da alaka da abubuwan da ake magana, suna da alaka da umarnin Allah na shari'a. Ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi imani da kaza, kada ku kafirce wa kaza. Wannan shine umarnin Allah na shari'a. Wannan ita ce abin da yake da alaka da sunanullah al-bashariyya al-ijtima'iyya. Kanasri awliya'illah wa khidlani a'da'ihi duna al-umur al-kawniyya. Anan ayoyin duk ba su yi magana, inda suka yi magana akan sunanullah, ba su yi magana akan sunanullahi al-kawniyya ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila ko tabdila, ba akan sunanullahi al-kawniyya ba ne. دون الأمور الكونية المتعلقة بالمادة والأمور الطبيعية، فلم يرد فيها نص فيها، ولم يرد فيها نص فيها، أي في السنن، لم يرد فيها أي في تلك الآيات نص فيها، أي في سنن الكونية فيها خاصية الثبات والاضطراد. Cewa sunan الكونية tana da khasiyya ta thabat da littirat. Babu nassi da yake nuna haka. Babu nassi da yake nuna cewa sunanullahi alkauniyya laha sifatu thabat wal ittirat, cewa ba ta gushewa kuma koyaushe dole natija ta faru, baya nuna haka. Mimma yadullu ala akidiyyati khasiyati thabat fil ula duna thaniya, wanda yake nuna maka cewa tabbas الثبات يكون في السنن الإلهية البشرية ba fi sunan الإلهية الكونية ba. Wa anna al-ula, ita ce sunan الإلهية البشرية, la tantaqidu wa la tatakhallafu bil hal min al-ahwal, لأن الله تعالى سنها، لأن الله تعالى الذي سنها هو الذي حكم بثباتها واضطرادها، وهي ونفى أن تتبدل أو تتحول، والله يحكم لا مؤقب لحكمه. Shi ubangiji da ya sunnanta sunnar Allah fil bashar shine kuma ya hukunta cewa la tatabaddal wa la tatahawwal, ba kuma wanda ya sai masa gyara. Wa hadha bi khilafi sunnatihi almuta'alliqati bil kawn al maddi, fa innaha qad yakhriquha Allah idha sha'a liman sha'a. Amma abin da ya shafi sunnar Allah a halitta al madda, abubuwan da muke gani na ɗabi'a, Allah yana iya keta wannan sunnar ga wanda ya ga dama sanda ya ga dama. Allah yana yi. Su ne abin da ake cewa khawariqul adat, ba muna da su ba? Abin da ya shafi mu'jiza, abin da ya shafi karama, ai kaga khawariqul adat ne. Sunnar Allah ce kauniya, amma Allah subhanahu wataala bai umarce ta aiki ba a lokacin, ya dakatar da ita. Kaga kenan ba ta da sifa ta thabat, ba kuma ta da sifa ta littirat. Wa qad kashafa an hadha al-ma'na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah. Ibn Taymiyyah ya fito da wannan ma'anar karara a inda ya magana a cikin littafinsa Al-Jami'ur Rasail. Yake cewa hadhihi sunan kulluha, da ya kawo sunanullahi al-bashariyya, ya kawo waɗancan ayoyin da Allah ya magana, sai ya ce wa hadhihi sunan kulluha sunanun tata'allaqu bi dinihi wa amrihi wa nahyihi wa wa'dihi wa wa'idihi, wa laysat hiya as-sunan al-muta'alliqa bil umuri at-tabi'iyya, laysat hiya as-sunan المتعلقة بالأمور الطبيعية كسننه في الشمس والقمر والكواكب وغير ذلك من العادات. Kun ga yadda ya nuna muku sunnonin da Allah ya magana a kansu, ya ce lan tajida li sunnatillahi tabdila, sunan ce ta ta'allaqu bid-dini wa bil amri wa bin nahyi wa bil shari'a.
Wanda suka bi, Allah ya taimaka musu, wanda suka ƙi saba, Allah ya halaka su. Sunna ce bashariya, amma ba sunna allati tata'allaqu bi al-umur at-tabi'iyya ba, al-umur al-kawniyya, ka sunnati Allah fi shams, huto wata da faɗuwarta, sunnatullahi fil qamar, fil kawakib wa ghairi dhalika min al-'adat. Fa inna hadhihi as-sunnah, as-sunan al-kawniyya, yanquduha idha sha'a bima sha'a min al-hukm. In yaso zai iya warware ta da wani hukuncin sa daban. Kama habasa ash-shamsa ala Yusha, ya tabbata a hadisi Allah subhanahu wataala ya tsare wa Yusha'u alaihi salam rana, ya dakatar da ita bata faɗi ba har sai da ya bashi nasara akan abokan gabansa. Kaga sunna ce kauniya, amma a nan Ubangiji subhanahu wataala ya halata ta aikin ta yadda aka saba gani. Wa kama shaqqa al-qamara li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kowa ya san yadda kamar tauraro yake da tafiyarsa a cikin falakinsa, kuma wani abu ne da yake fitowa tun yana ɗan ƙanƙani a cikin manzila manzila, wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim. Amma a wani lokaci sai Allah subhanahu wataala ya umarci wata ya tsage gida biyu. Wa hadha khilafu sunnatihi fihi, hadha khilafu li sunnati Allah fi al qamar. Wa kama mala'a as-samaa bish-shuhub, kama mala'a as-samaa bish-shuhub, lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ash-shuhub, an san shuhub su ne abin da yake fita daga cikin taurari kamar garwashi, ana jifan shaidanu da su. Anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. A da ba haka saman take ba kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu waɗannan shuhub din da ake jifan shaidanu da su. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam. A da kafin zuwa Annabi suna zama su sauraro, su saci maganganu na mala'iku. Daidai lokacin da Allah zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka sa matakan tsaro masu tsanani, tsauraran matakan tsaro a sararin samaniya, saboda za a saukar da wahayi. Ba a san wani abu ya taɓa wannan wahayin, ko wata magana ta wani shaidani, ko saci wani abu na ji. To su ba tun daga lokacin aljanu suka fahimci cewa yadda ake gudanar da sararin samaniya ya canza. Kaga sunnar Allah ce, amma a nan Allah ya canza ta saboda wani dalili, saboda wata hikima. Wa kama mala'a as-samaa bish-shuhub, wa kama ahya al-mauta ghayra marra, ahya al-mauta ghayra marra. Allah ya tayar da banu Isra'il bayan abin nan, thumma ba'athnahum min ba'di mautihim, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan Nabi Ibrahim alaihi salam, arini kayfa tuhyi al-mauta, qala awalam tu'min, aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ire-iren wannan kissar abin nan banu Isra'ila da al-Baqara, wa qulna idribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. To sunnar Allah shine wanda ya mutu ba zai dawo ba, amma a nan Ubangiji subhanahu wata saboda wata hikima Allah ya kita ya dakatar da wannan sunnar, ba ta aiki ba, ya kawo wani abu akasinta. Wa kama ja'ala al'asa hayyatan, annabi Musa alaihi salam, alqi asaka fa idha hiyat hayyatun tas'a. Kaga a ce asa ta koma hayya, hada khilafu sunnatillah alkauniyya, lakin Ubangiji subhanahu wataala saboda wata hikima a nan yayi haka. Wa kama anba alma'a min as-sakhra bil 'asa, annabi Musa alaihi salam aka ce idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna. Kaga nan ma sunnar Allah ce ta canza, saboda ruwa ba a jikin ba dutse ba ne yake bugo da ruwa. Wa kama anba al-ma'a min bayni asabi'ir rasul sallallahu alaihi wasallam, da yayin wannan. Saboda haka ita sunnar al-sunnah al-kauniyya laysa laha khasiyat ath-thabat wal ittirad. As-sunnah al-kauniyya laysa laha khasiyat ath-thabat wal ittirad. ثم بين رحمه الله، أي شيخ الإسلام، أن الله تعالى ليس له في العادات الطبيعية سنة لازمة، ليس له في العادات الطبيعية Sace sunnar kauniyya laysa lahu sunnatun lazima ay thabita. Fa innahu qad urifa bid dalail al yaqiniyya anna ash-shamsa wal qamara wal kawakiba makhluqatun ba'da an lam takun. Da ai babu su, Allah ya halicce su. Fa hadha tabdilun waqa, hadha tabdilun waqa fi haqqiha, da babu su, daga ba Allah ya yi su. وقد قال تعالى: يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. هذا تبديل لسنة الله الكونية. وأيضا فقد duk abin da zai faru na rushewar sama da ƙasa da taurari da sauransu lokacin da alƙiyama za ta tashi, tabdil ne da sunnatullahi alkauniyya. Amma ba inda aka nuna maka cewa sunnatullahi albashariyya alijtima'iyya tatabaddal. Allah yana tare da masoyansa muminai har abada. Ba wani lokaci da aka yi Allah baya tare da muminai, ba tare da masu gaskiya, babu wani lokaci da aka yi haka. Ba kuma wani lokaci da zai zo a ce Allah subhanahu wataala yanzu yana goyon bayan maƙiyansa, babu. Saboda ita sunnar Allah albashariya la tatabaddal abadan, laha khasiyatu thabat wal ittirad, بخلاف السنة الاجتماعية فهذا قد تتبدل، ليس لها هاتين الخاصيتين. وأيضا فقد عرف انتقاد عامة العادات، فالعادة في بني آدم ألا يخلق إلا من أبوين، هذا عادة بني آدم، وقد خلق الله المسيح من أم دون أب، هكذا، وحواء من أب، أي من ذكر دون أنثى، وآدم من غير أم ولا أب. وإحياء الموتى متواتر مرات متعددة، وكذلك تكثير الطعام والشراب لغير واحد من الأنبياء والصالحين عليهم السلام. Duk wannan misalai ne da suke nuna cewa sunnar Allah fil kauni laysa laha khasiyatu thabat wal ittirad. Wa aidan fa indakum taghayyuratun waqa'a fil alam, akwai abubuwa da yawa da suka faru a duniya na canje-canje da Allah ya yi a duniya, kat tufanat al-kibar fiha taghayyur al'ada, kamar tufan da aka yi lokacin Annabi Nuhu alaihi salam. Wa hadha khilafu 'adatihi allati wa'ada biha wa akhbara annaha la tataghayyar. Wa hadha khilafu 'adati Allah allati hiya sunan Allah fi al-bashar, wanda Allah ya ce ba ta canzawa, li nusrati awliyaihi wa ihanati a'da'ihi, fa inna hadha ulima bi khabarihi wa hikmatihi, cewa la tatabaddal, ulima bi khabari Allah wa bi hikmatihi, la tatabaddal wa la tataghayyar. Amma khabaruhu fa innahu akhbara bidhalika wa wa'ada bihi, wa huwa as-sadiq alladhi la yukhlifu al-mi'ad. Yace walan tajida li sunnati Allah tabdila walan tajida li sunnati Allah tahwila. Allah ya bada wannan labarin, kuma in ya bada labari haka yake, wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Wa hadha yuwafiqu turuq jami'i ahli tawa'if ahli al-milal, wa yaquluna muqtada hikmatihi an yakuna al-'aqibatu wan-nasru li awliyaihi duna a'da'ihi. Wanda duka waɗanda suke kowane irin addini mutum yake bi a addininsa yana jin haka ne, cewa Allah yana tare da masoyansa, baya tare da maƙiyansa, yana taimakon masoyansa, baya taimakon maƙiyansa. Kowane irin addini, hadha ittafaqa alaihi jami'u at-tawa'if wa jami'ul milal. Ba wani addini da yake cewa Allah yana tare da maƙiyansa baya tare da masoyansa, babu shi. Wa amma al-umur at-tabi'iyya, wanda duk cikin magana Ibn Taymiyyah ce muke karantawa. Wa amma al-umur at-tabi'iyya fa imma an taqa bi mahdh al-mashi'ati ala qawl, wa imma an taqa bi hasab al-hikmati wal maslahati ala qawl. Mahdh al-mashi'a, wannan maganar asha'ira, abubuwan da suke faruwa haka dai kawai Allah ya ga dama su faru, hatta mu'jizozi mahdhul mashi'a ne. Amma a gurin ahlus sunna, Allah yana yin aikinsa, yaf'alu shay'an li shay'in, yani yaf'alu shay'an li hikma. A'mal af'alu Allah subhanahu wa ta'ala la takhlu an hikma. A ce ga wani aiki da Allah ya babu hikima a ciki. Wannan ita ce ra'ayin ahlus sunna wal jama'a. Ra'ayin al-asha'ira wal mu'tazila wa man naha nahwahum yarawna anna hadhihi al-ashya' taqa'u sudfatan faqat bi mahdhi mashi'ati Allah Wala yata'allaqu wallahu la yaf'alu shay'an li shay'in, wanda wannan kuskure ne kun sani. To shi yasa sai ka kaulai guda biyu cewa al'umur at-tabi'iyya tataghayyar, imma bi mahd al-mashi'a, ay kama taqulu al-asha'ira wal mu'tazila wa ghayruhum alladhina yanfawna 'an Allah at-ta'lil, an af'al Allah at-ta'lil wal hikma. Suna cewa Allah ba ta'lilin aikin sa, ce ay yaf'alu shay'an li shay'in, la, inna Allah la yaf'alu shay'an li shay'in. Da mu kuma a gurin mu ba haka ba ne. Allah yana bawa annabawa mu'jiza saboda ya karfafe su kuma ya bayyana gaskiyar su, kuma ya bayyana gaskiyar su. Wa ala kila at-taqdirayn fatabdiluha wa tahdiluha laysa mumtani'an ala kila at-taqdirayn, ala kila al-qawlayn, imma ala qawl al-asha'ira wa man naha nahwahum fi nafi ta'lil af'al Allah, aw ala qawli ahli as-sunnah alladhina yaquluna bi ta'lili af'al Allah azza wa jalla. Duka ya nuna cewa Allah yana iya canza, duka maganganun biyu suna nuna cewa sun yarda cewa Allah yana iya canza abu da yake da alaka da sunanullahi al-kauniyya. Kama fi nasakh ash-shara'i wa tabdil ayatin bi aya, fa innahu in 'allaqa al-aya bi mahdh al-mashi'a fa huwa yaf'alu ma yasha, wa in 'allaqaha bil hikmati ma'a al-mashi'a fal hikmatu taqtadi tabdil ma fi al-alam. Idan a cikin abin da ya shafi canza ayar Allah da wata aya, Ubangiji yayi ne haka bi mahdhil mashi'a, fa huwa yaf'alu ma yasha. Daman abin da yake yi da ganin daman sa yake yi, babu abin da yake zama mukrah ala Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu la mukriha lahu, ba mai tilastawa Allah yayi abu, komai da yayi yana yi shine bi mahdi mashi'ati. In kuma ka ce ka allaka abin bil hikma ma'a al mashi'a, kamar yadda ahlus sunna suke cewa, fal hikmatu taqtadi tabdili ba'd ma fil alam. Wani abin da yake faruwa a duniya, hikima ta kan iya zuwa da hukunta cewa Allah ya canza shi, kama waqa kathirun min zalika fil madi wa sayaqa'u fil mustaqbal, wa sayaqa'u fil mustaqbal. Fa ulima anna hadhihi sunan diniyat, ay as-sunan allati jaa biha kalam Allah wa kalam rasulih, ulima annaha diniyat la tabi'iyat. Ba diniyat ita ce sunanullahi fil bashar, tabi'iyat kuma shi ita ce sunanullahi fil kawn. Wal qawlu, in kwatuna farkon karatu mun ce magabata a maganganun su duk sun nuna akwai bambanci tsakanin wannan da wannan, duk da cewa ba su rubuta wani littafi da yake bambance wannan da wannan ba, amma a cikin maganganun su duk zaka yi ta ganin haka. Kaga a cikin maganganun Ibn Taymiyyah yanzu muna ta karanta wannan din. Wal qawlu bi thabat as-sunan al-ilahiyya wa ittiradiha mutlaqan. Ce sunanul ilahiyya, akwai wanda suka ce sunanul ilahiyya la tatabaddal, ay sunanul ilahiyya fil kawn mutlaqan la tatabaddal wa la tataghayyar. Abinda muke gani ɗin nan haka yake zai ta tafiya, ba zai kuma taba canza ba, kuma bai taba canza ba. Akwai wanda suka tafi akan wannan ra'ayin. Bima fi dhalika as-sunan al-kawniyya, faqad hada bi ba'd al-kuttab al-mu'asirin ila inkar al-mu'jizat al-hissiyya al-maddiyya lil-anbiya. Wannan ra'ayin na cewa sunan lahi al-kawniyya la tatabaddal ita ba, sai yasa wasu suka yi inkarin al-mu'jizat al-hissiyya, duka mu'jizozin annabawa al-hissiyya din sai suka inkarin su, saboda ai duka mu'jizozin annabawa suna nuna cewa sunnar Allah a nan ta canza al-kauniyya. To su ba su tabbatar da wannan ba, saboda sun tafi akan ra'ayin cewa sunanullahi la tatabaddal. Saboda haka duk wani abin da ya zo da yake nuna sunnar Allah a cikin halittarsa wacce take canzawa, sai su tawilinsa, sai su tawilinsa. Ka ɗauki asa Musa allati tahawwalat min asa ila hayya, ila hayyatin tas'a, wa laysa ila mujarrad hayya, hayyatin tas'a. To nan ma sai su yi tawili cewa ba hayya din ce ta gaske ba, a'a, wani saddabaru ne wanda ake amfani da zaibaq, ake amfani da zaibaq, zaiba da za a sa abu, in aka sa shi a rana sai ga yana nuna wa mai ido cewa abin da yana motsi, amma fil haqiqa laysa lahu wujud. Zaka duba tafsirin Razi, yayi ta ƙoƙarin ka irin wannan tawilin. To wannan abin da zai ja su irin waɗannan tawile-tawilan shine kin yarda da cewa sunanullahi fil kawn qad tatabaddal bi mashi'atillah wa li hikmatin Huwa ra'aha. Su sun ɗauka walan tajida li sunnatillah, ay sunanullahi mutlaqan bima fiha as-sunan al-kawniyya. Shi yasa duk mu'jizozin annabi da suka zo na takthiril ma, takthiril al-ma, takthir at-ta'am, nab'u al-ma'i min bayni asabihi, inshiqaq al-qamar, duk suka yi wanda suke a alqur'ani suka yi tawilin sa, wanda kuma yake a cikin hadisai suka ƙaryata su, suka ce ahadithul ahad ba za a ɗauke su a babin aqida ba, sai suka ƙaryata su. Saboda me? Saboda wannan rashin bambanci tsakanin al-khasiyatu lit-tirad wal-thabat allati fi sunan Allah fi al-bashar da kuma allati fi sunan Allah fi al-kawn. Wa kadhabu bima thabata min al-ahadith al-mutawatirah fi dhalika, wa awwalu ma warada fi al-Qur'ani mimma fihi kharq al-'adat al-jariyah. Wa min ha'ula'i al-ustadh Umar Farrukh, faqad qala fi kitabihi al-Islam wat-Tarikh. Umar Farrukh an sawani katib ne Lubnani, lahu kutub fi tarikh kathira, fi al-fikri, fi al-adab, duk yana da littattafai anan. To ga abin da yake faɗa a cikin littafinsa al-Islam wa tarikh, yake cewa la shakka, ku duba ku ga maganarsa, musulmi ne ba wai kirista ba ko wani kafiri. La shakka أن القول بالمعجزات أمر وثني، القول بالمعجزات أمر وثني يخالف الوحدانية، يخالف الوحدانية في أفعال هي لله وحده، أو يبطل قوانين، القوانين هنا نفي السنن الإلهية الكونية، يبطل قوانين أقرها الله في هذا العالم. ثم إن القول بالمعجزات مخالف للعقل وللعلم. العلم yana nufin science, yana nufin ilimin kimiyya, cewa yadda da mu'jiza ya saba wa hankali, ya saba wa ilimin kimiyya. Falaysa min al-ma'luf fi al-ilmi, ay al-ilmi yana nufin sciences, laysa min al-ma'lum wala min al-maqbul fi al-aqli an yastati'a qudratu insanin أو تفرض إرادة إنسان عملا من الأعمال التي خص الله بها نفسه، وأصبحت قوانين تجري عليه أمور العالم. Saboda haka duka abubuwan da suka zo na mu'jizat alhissiya duk ya ƙaryata su, kuma yadda da su kamar komawa ne maguzanci. Aga abin da ya faɗa cewa maguzanci ne, maguzanci ne. In aka duba littafin sa al-Islam wa Tarikh, Allah ya gafarta masa. In aka duba littafin Hayatu Muhammad na Muhammad Hussein Haikal, an san shi a littafi ne mashhur, Hayatu Muhammad na Muhammad Hussein Haikal, ahad kuttab al-Misriyin al-mashhurin. A ciki duk ya ƙaryata mu'jizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta Isra'i da Mi'raji ya ce bacci ne, mafarki ne, mafarki ne. Saboda haka subhanallazi asra bi 'abdihi laylan ay fil manam, wa laysa isra'an bi jasadihi wa ruhihi kama tadullu alayhi kalimat al-'abd, لأن العبد جسد وروح، وليس مجرد روح بدون جسد. الروح بدون جسد ba kira عبد. العبد mutum ne da jiki. Sannan Allah ce asra bi abdihi, sannan ya kuma cewa laylan. Wa hadha al-kalam, nan raddi ne nake masa, raddi ne nake yi wa maganarsa. Wa hadha al-kalam yantawi ala mughalatat wa akhta'in wadiha, fa inna al-katiba qad bana inkar al-mu'jizat wa wasafahu wa wasfahu iyyaha bi annaha amrun wathaniyyun, banahu ala madha? Ala iddi'a bi annaha tukhalifu wahdaniyat Allah. Abunsa kamar an danganta aikin Allah zuwa ga wani Allah, haka ya ɗauki abu. Idh yatadammanu ithbatuha idafata shay'in min af'alillahi ta'ala ila qudratil insan. Abunsa kamar an danganta wani abu da ya shafi ikon Allah zuwa ga dan adam. Wa farda iradatil insani ala a'malin ikhtassa Allah biha, kamar an fallanta wata irada ta dan adam akan wani aikin Allah da shi yake banta da shi. Wa hadhihi mughalata kabira, idh laysa ahadun min al-muthbitin lil-mu'jizat al-maddiyya man yaqulu bi annaha min fi'l al-insan.
Wa inna ma yuthbitunaha ala annaha min af'ali Allah ta'ala ajraha ala yadi nabiyyin min anbiya'ihi ayatan li sidqihi wa ithbatan li nubuwwatihi wa ta'yidan li dinihi. Babu wanda yake tabbatar da mu'jiza ce aikin annabin ne kansa, aikin Allah ne da ya gudanar da shi akan a hannun annabinsa dan ya tabbatar da cewa annabin nan gaskiya yake faɗa, annabcinsa na gaskiya ne, kuma a ƙarfafa addinin Allah. Aw ajraha ala yadi waliyyin in kanat karamatan min awliyaihi li ikramihi aw hajatihi, وليس في هذا ما يخالف العقل أو يتنافى مع العلم. Menene anan ya saba wa hankali ko ya saba wa abin da yake kira al-ilm? Amma kaunu ithbatiha yunaqidu al-qawanin, da yace yunaqidu al-qawanin allati ajra Allahu alaiha umur al-alam, fa hadha natijun min al-qawl bi thabat hadhihi al-qawanin at-tabi'iyya. Saboda shi ya tafi akan cewa hadhihi al-qawanin at-tabi'iyya thabita thabita la tatabaddal. Wannan shi yasa yace an saba wa qawanin din, amma da ya fahimci cewa tatabaddal, misalan da Ibn Taymiyyah ya kawo da yawa wanda suke nuna tatabaddal, kuma nan gaba za ta tabaddal. Alqur'ani ce ma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, amma akwai inda Allah ya faɗi cewa sunan lillahi fil bashar tatabaddal, ko ranar da Allah zai so munafikai yaki mu'minai? Babu inda Allah ya faɗi haka. Ba inda Allah ya ce zai sanya mu'minai wuta, zai sanya munafikai aljanna. Babu inda Allah ya faɗi haka. Saboda yake sunnatullahi fil bashar, babu aya ɗaya tak alqur'ani da take nuna cewa tatabaddal. Amma sunnatullahi fil kaun, ayoyi da yawa mun gani, ihya'ul mauta da Allah yayi, darb al-asa al-hajar bil asa fa yakhruju minhu al-ma, duk Allah ya nuna haka. Saboda haka kaga ashe shi da ya ɗauki sabat da iltirad ya dora akan sunan lahi al-kauniyya, shi yasa ya tafi akan cewa yadda da mu'jizi yuraqidu qawanin Allah fil kaun. An gane ko? Wa amma ithbatuha yunaqidu al-qawanin allati ajra Allah alaiha umur al-alam, fa hadha natij min al-qawl bi thabat hadhihi al-qawanin at-tabi'iyya wa imtina'i kharqiha, wa hadha batil la shakka fihi. Wa qad taqaddama fi kalam shaykh al-islam ma yaqta'u bi butlan hadha al-qawl, fakam min qawanin maddiyya arada Allah kharqaha fa kharaqaha, wal Qur'anu hafilun bi hadha. Akwai littafin Khawariqul Adat fil Qur'an al-Karim na Abdurrahman al-Humaidi, gashi na ishara zuwa gare shi a Hamish. Ana iya zuwa a ga inda Allah ta'ala a cikin Alqur'ani da yawa ya ta kawo abubuwan da littafin da ya rubuta shi ne kawai akan wannan Khawariqul Adat fil Qur'an al-Karim. Wa min al-ma'lum anna hadha laysa min qawli al-muslimin. Wannan magana tashi ba magana ce ta musulmi ba. Maganar da ya faɗa cewa isbatul mu'jizat amrun wasani ko tijah wasani, hada laysa min kalam al-muslimin, wa innama huwa min qawli malahidati al-falasifa. Wa amma al-muslimun famujmi'una ala jawaz khalqi hadhihi al-qawanin at-tabi'iyya, falmu'tazila yaqsiruna dhalika ala al-anbiya'i faqat, wa yunkiruna al-karamat was-sihr وما أشبه ذلك. وقد رد عليهم علماء أهل الإسلام بما ليس هذا محل بسطه. In aka duba littafin Mawqif Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah min Khawariq al-Adat wal Mukhalifin lahu, Muhammad Ibrahim al-Hamad yana da littafi sunansa Mawqif Shaykh al-Islam min Khawariq al-Adat wa Mukhalifin fiha, mujalladi ne da ya babba da ya tara wannan. Wa mimma ghaba an adhani ha'ula'i al-munkirin li jawaz kharq al-qawanin al-maddiyya anna Allah ta'ala fa'ilun mukhtar. Abinda suka kasa kawo a tunaninsu cewa Allahu ta'ala fa'ilun mukhtar, yana yi kuma babu mai matsa masa, abinda ya ga dama yake yi, abinda ya ga dama yake yi. Wa annahu ajra hadhihi alqawanin almadiyya bimuqtada mashi'atihi wa hikmatihi wa maslahati ibadihi. Falmashi'atu alilahiyya taliqatun, mashi'atu alilahiyya taliqa, la yaridu alaiha qaidun, لا تتقيد بقيود. مشيئة الله لا يرد عليها قيد ما مما يخطر على الفكر البشري جملة. ولا أبدا tunaninka zai zo maka da shi cewa akwai wani abin da Allah ba zai in ya so ba zai yi ba.
Mashi'ar Allah mutlaqa ce. Wa hiya tubdi'u kulla shay'in bi mujarradi tawajjuhiha ila ibda'ihi, wa laysa hunaka qa'idatun mulzima ولا قالب مفروض تلتزمه المشيئة الإلهية حتى حين تريد أن تفعل ما تريد. بل قال تعالى: إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. هذه كلها مشيئة كونية خلقها الله. A sa mutum wuta, an wato hura wuta tana ci balbal, a jefa shi a ciki kuma ya fito lafiya. هذا خرق للسنة الكونية. وهكذا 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 مما يقرر طلاقة المشيئة الإلهية وعدم تقييدها بقيد مما يخطر على الفكر البشري، مما يحسبه قانونا لازما وحتميا لا فكاك منها. فبين ثبات السنن وطلاقة المشيئة الإلهية يقف الضمير البشري على أرض ثابتة مستقرة يعمل فيها وهو يعلم طبيعة الأرض وطبيعة الطريق وغاية السعي وجزاء الحركة. Idan ya lura da cewa sunnar Allah fil bashar sunna ce la tataghayyar, wa mashi'atullah fil kawn mashi'a mutlaqa la yaridu alaiha qaid. Da adam zai samu nutsuwa a cikin duk abin da yake yi, duk wata fafutukarsa zai samu nutsuwa, saboda na farko ya san mashi'ar Allah fil bashar la tataghayyar. Inda yana tare da Allah, to yana tare da Allah, Allah ba zai juya masa baya ba. Inda yana tare da Allah, yana tare da, inda yana tare da gaskiya, yana tare da Allah, Allah ba zai juya masa baya ba. Wanda zai sa masa nutsuwa. Sannan duk wani abu kuma da yake a cikin rayuwa almaddi, al-hayatul maddiya, wani abu ne da abin a cikin kankanin lokaci Allah na iya canza shi. Ya yarda da wannan, ya yarda cewa abin da ya shafi shi, shi umarni da hani da Allah ya dora a kansa, da alkawarin da ya ɗauka masa na cewa in ya ɗauki wannan umarni ya aiki da shi, shi yana tare da shi, ba zai ƙyale shi ba, ba zai sallama shi ba. Ya yarda da wannan alkawarin kuma Allah ba zai saba masa ba. Ya yarda kuma alquwal kauniyya almadiyya fi yadillah, huwa alladhi yughayyiru al-amra mata sha idza tawajjahat mashi'atu Allah ila shay. إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Ya yarda da wannan, saboda haka babu abin da zai tsorata shi, babu abin da zai tsorata shi. Idan kana jin ƙarfi ne da makamai da waye da waye da waye, duk wannan sunna ce maddiya, Allah zai iya karya ta lokaci ɗaya, kamar yadda yayi akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da al-imbratoriyatayn al-azimatayn fi dhaka al-waqt, imbratoriyat Faris da Rum. Babu irin abin da basu wato babu abin da basu tanada ba ko basu mallaka ba na technology, na ƙarfin soja, na ƙarfin tattalin arziki, na faɗin ƙasa. Amma da wannan abin nan ɗin, shu'ur ɗin da sahabbai suke da shi na cewa sunnatullahi fil bashar la tataghayyar, suna tare da Allah, Allah yana tare da su. Sannan wannan alquwal almadiyya din da waɗanda suke takama da ita a hannun Allah suke, zai iya canza ta. Da wannan suka tunkari daulolin guda biyu kuma suka kai su ƙasa. Sunani yana nufin sunan bashariya ko kauniya?
الاثنين.
Eh, alkauniya, ثبات السنن.
الإلهية.
Da ilahiyya, ilahiyya, bashariya, dukkan su ilahiyya ne. Mawsular ruhi billah mu'allaq al-lubb bi mashi'atin la yastakthiru 'alayha shay'an ولا يستبعد عليها شيئا ولا ييأس أمام ضغط الواقع أبدا، يعيش طريق التصور غير محصور في قوالب حديدية يضع نفسه فيها.
ويتصور أن مشيئة الله محصورة فيها، وهكذا لا يتبدد حسه ولا يضمر رجاؤه ولا يعيش في إلف مكرور. والمؤمن العارف بربه يوقن بأن الله عز وجل قادر على أن يخرق لأوليائه السنن الكونية إذا كانوا أهلا لذلك، كما فلق البحر لموسى عليه السلام. ويخرقها الله عز وجل عندما يأذن بخراب الكون عند قيام الساعة، حيث تتبدل الأرض غير الأرض والسماوات، وتتغير النواميس. النواميس هي القوانين، القوانين هي النواميس، وتتغير النواميس والسنن التي كانت في الدنيا إلى سنن جديدة ونواميس مختلفة عن النواميس والسنن التي كانت قبل، وهذا في غيب الله عز وجل. وقد جاء في الكتاب والسنة ذكر شيء من نواميس وسنن الآخرة مما لا قدرة للعقل على إدراكها، كتغيير نواميس الزمان والمكان والنشأة الأخرى للإنسان وخلقته، حيث لا بول ولا غائط ولا مخاط لأهل الجنة. هذا جاء في الخبر أن أهل الجنة لا يبولون ولا يمتخطون إلى آخره. وحيث العذاب الشديد لأهل النار، ومع ذلك يتكلمون، يعذبون في النار ويتكلمون. Da an sani cewa mutumin da wuta ta cinye shi ba magana, bai yi magana. Yatakallamuna wala yamutuna wa ghayru dhalika min an-nawamis. Wa kathirun min mawaqif al-qiyamati tahkumuha qawanin wa sunan jadida wa sunan jadida. Mawqif al-muslim minha at-taslim, ولا يجوز بحال أن تقاس أحوال الآخرة على قوانين الدنيا لاختلافهما. وأما السنن الإلهية في الإنسان، أما السنن الإلهية في الإنسان هي السنن البشرية الاجتماعية، فتختلف، أكوي جارة، فتختلف عن الكونية، فتختلف أجارة فتختلف عن الكونية في كون أسبابها دقيقة ومتشعبة وطويلة الأجل. كما إن muka سنن الله في الكون تعمل على طريقة التنجيز الآنية القهرية. Da zarar abu ya faru iri kaza, ga natijar da take faruwa, wannan fi sunanillahi fil kaun. Amma sunanullahi, ba mu wuce lokacin ba kuwa?
An wuce. Amma da yanzu muka ji su sun samu ɗaya.
To mu gama da wannan khasiyar kenan. To amma sunanul ilahiyyati fil kaun fatatakhallafu an al kawniyyati fi kauni asbabiha daqiqatan wa mutasha'ibatan wa tawilat al ajal. Shi yasa ba ta da wuduh ka wuduh sunan al kawniyya. Sunan al kawniyya wadiha, kamar yadda muka ambata a lokacin da muka yi bambanci tsakanin su. Ita sunanullahi fil bashar ghair wadiha. Shi yasa yanzu zaka ga malami yana rigima akan cewa abubuwan da ɗan adam yake yi wa Allah shi yake jawo masa abin da yake ciki. Sai ga malami yana rigima da wannan. Malami na addini ba ya son a faɗi haka, ya fi son kawai a faɗi wani abu shay'un maddi, ya ce saboda rashin aikin yi ne da aka masa matasa, saboda satar kuɗi ne, saboda kaza. Duk waɗannan ai nata'ij ne, waɗannan nata'ij ne na abubuwan da suka jawo, amma ba su ne hadhihi a'rad wa laysat hiya al-marad. يعني نحن نتكلم عن المرض ولا نتكلم عن أعراضه، لا نتكلم عن أعراض المرض ولا نتكلم عن المرض نفسه. Idan mutum yana fama da wata cuta, wasu abubuwa za su bayyana a jikinsa, ko kumburi, ko yawan ciwon kai, ko yawan jin gajiya, ko wani abu. Hadhihi a'rad al-marad wa laysat hiya al-marad nafsu. Saboda haka wannan rashin zaman, rashin aikin yin, da shaye-shayen yara, da kaza, da zalunci, da a'rad ne. لكن ما هو المرض؟ المرض من أنفسنا، قل هو من عند أنفسكم. To sai kaga malami alladhi yanbaghi an yatahaddatha huwa bismi ad-din, an yatahaddatha bi nafsi ad-din. Shi ya zama na muryarsa ba irin muryar dan siyasa ba, ba muryar economist wanda ya je karanta tattalin arziki ba, wanda ya karanta tattalin arziki ko ya karanta political science ko ya karanci wani abin nan international relationship ko wani abu, shi zawahir din shi yake gani dama, zawahir zai magana akan su.
Ai policy ne da gwamnati ta kawo na kaza na kaza na kaza, shi ya karya mana tattalin arziki. Wannan aikin sa ne, kuma abin da ya karanta shi zai faɗa, wa kullu ina'in billazi fihi yandahu. Haka ne? To kai malami, kai kuma kana karanto lubbin abin ne a Alqur'ani da hadisi. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Fa anta tanzuru ila al-marad nafsihi la ila a'rad al-marad. Amma sai kaga malami da shi da kansa ake rigima da shi akan wannan, saboda misal sunan Allah fil bashar daqiqa wa mutasha'iba wa tawilat al-ajal, laysa laha wuduh ka wuduh sunan Allah fil kawn. Hadhihi wuduhuha bayyin, da mai ilimi da baya da ilimi kowa zai ga zahirin abin da yake faruwa na hudowar rana da faduwarta da sauransu. An fahimci wannan? وقد يصعب على كثير من الناس الإحاطة بها تفصيلا إلا بعد التأمل والفحص والدقيق في أسبابها ونتائجها، كما تختلف أيضا في كونها وبالاستقراء لم نعلم أن الله عز وجل قد خرقها لأحد من خلقه. سنن الله في البشر لا نعلم بالاستقراء أن الله خرقها لأحد من خلقه، بخلاف السنن الطبيعية. Babu inda Allah subhanahu wataala ya kasance tare da makiya, inda ba a maganar sufaye ba suke cewa su suna tare da wanda Allah yake tare da shi, kuma duk abin da kaga yana faruwa da yarda Allah ne, da sansa da mashi'arsa da yardarsa. Saboda haka a yaƙin Uhud ma su aqdabu abin nan, aqdabu al-aqtab ɗin dai, al-autad ai kanana ne, al-aqtab ɗin dai su sun yaki ne tare da yaƙin Hunaini, duk sun yaki ne tare da kafirai, saboda Allah yana tare da kafirai. Su inda Allah yake nan suke, ba zai yi ba Allah ya bawa kafirai nasara baya tare da su. Saboda haka su sun yaki ne tare da kafirai. كما تختلف أيضا في كونها بالاستقراء لم نعلم أن الله عز وجل قد خرقها لأحد من خلقه، بل جعلها عز وجل عامة للجميع. هذه هي الخاصية الأولى. والثانية خاصية الثبات والاضطراد، وأمامنا الخاصية الثالثة العموم والشمول. فلا ندري هل نقف هنا ونترك الأمر إلى السنة القادمة إن أراد، إن شاء الله عز وجل، أو ماذا نفعل. الله المستعان. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, na san an ji an kuma ƙaru, kuma zai ƙara buɗe mana wato ƙwaƙwalwarmu, ya ƙara bunƙasa imanin, musamman a irin wannan zamani da abubuwa suka yi rikici, zai ƙara ɗora mu a kan turbar gani, don da yawa rashin sani yakan sa a zame a bar turbar gaskiya tsammanin cewa ana kan gaskiya saboda ƙarancin ilimi. Insha Allah za mu tsaya a yau a nan gurin, sai in Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya kai mu bayan yau. Insha Allah, wanda mun ja wani lokacin ne saboda ya zanto mun samu gabar da yin Allah ya da gobe za mu iya kammalawa. Kuma ba dai malam nake faɗa muku ba cewa gobe za mu kammala, amma na san bayan da za a yi a roƙe shi a ce a ya ce a insha Allah. Balle ma mu ce mun ce don Allah ma na ƙara samun ko sai mu ƙara da hadisi: man sa'ala billahi fa atu, wa man sa'ala billahi fa aidu, wa man sa'ala ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, wa idza lam tajidu ma tukafi'u lahu fad'u lahu hatta taraw annakum أو رواية قل له جزاك الله خيرا. قال جزاك الله خيرا فقد آمن. قال جزاك الله خيرا. ما سوي الله. Sai ƙarfe 12.